Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su huɗu ne a wajen mijinsu, biyu gidansa ɗaya ita kenan, da can kuma biyun kowace gidanta daban. Sai rashin lafiya ta kama shi yake jinya a gidansu, su wanda suke su biyun kenan. Ta ukun ta zo ta duba shi ta tafi, to amma ita amaryar sai aka hana ta zuwa wai saboda gudun fitinarta. Sannan kawai sai ta zo duba shi. Da ta zo sai ya ce ta shiga ɗakinsa, alhalin wai duk wanda ya zo duba shi a falo suke zama.
Shi mara lafiyar ne ce?
Eh.
Ya ce amarya ta shiga daga ciki?
Ta shiga daga ciki. To shine ita kuma wacce take jinya ta ce ba daidai ba ne su fito falo, sai ya ce ai ba za a fito ba. Sai ya ce ai matarsa ce. Sai ya ce idan ta tayar masa da hankali fa zai sake ta.
Ashe lafiyarsa ƙalau malam.
Mara lafiya ne.
A ta mara lafiya?
Magana yake. Sai dai suka yi ta rigima da shi har dai bai ta ce ya dake ta.
A jinyar?
Eh. Ta ce ya zagi, ita kuma ta zagi yarinyar. Ta ce ta fito, ya ce ba inda za ta. A gaban 'ya'yanta ta ce ya ci mata mutunci, su kuma wai suka yi mata duka, suka fasa mata mota da wayarta. To shine wai yake gaba da ita har tsawon sati 2.
Yake gaba da ita matar?
Eh, shine ita kuma take cewa wai bata ga laifi a nan ba, take so malam ya masa nasiha, wai ba shi da ilimin zama da mata huɗu.
Ke ma ya kamata a miki nasiha gaskiya. Ke ma ya kamata a miki nasiha. Abu na farko dai shine akwai kurakurai da aka yi a cikin wannan hukuncin. Mutum ne bai da lafiya yana da mata uku. An ajiye shi a gidansa da yake da mata guda biyu ana masa jinya. Waccar ɗaya matar tana da hakki ta zo ta gaishe shi, kuma an hana ta. Ka fahimci wannan? An hana ta saboda fitinarta, mu mun san fitinarta, mijinta ne. Akwai wata fitina da za ta hana a sa ta zo ta ga mijinta? Wataƙila kaga shi ma kenan yana da buƙatar amaryar tasa ta zo ta rinƙa gaishe shi, an hana ta. To kuskuren farko da kuke kenan hajiya. Abu na biyu, duk wanda ya zo duba shi a falo ake zama. Eh to ai ke a ɗakin ki yake ma wataƙila. Wannan fa, wannan wanda take tambaya yanzu haka a ɗakin ta yake jinya.
A maybe part ɗinsa ne.
Eh?
Maybe part ɗinsa ne.
To part ɗinsa, ai ba a san me yake faruwa ba. Aka sani ko da daddare wata tana shigowa part ɗin nasa? Ai ba a sani ba. Gaibu ne. To wannan amaryarsa da ta zo dan sun tashi sun shiga cikin ɗaki ba haram suka yi ba. Ai matarsa ce. A wataƙila akwai wani zancen sirri da za su yi. Ko ba haka ba ne ba? Wataƙila kuma azabar da kuka masa na hana shi ya ganta bayan tsawon jinya da ya yi, ya ga cewa tunda sun zo akwai maganganun sirri da za su yi. Abu dai tsakanin miji da mata ba sai an fasa baki ba. Da haka ba laifi aka yi ba a nan. Dan ta zo sun tashi sun shiga cikin ɗaka ba laifi ba ne. Dan kuwa ba wata mace ba ne, matarsa ce ta sunna, matarsa ce ta aure, kuma a gidansa ne. Da haka ba a yi kuskure ba, ba a yi laifi ba akan wannan. Laifi na uku da kuka yi shine dukanta da kuka yi. Kuka fasa mata mota. Wannan fatawar dai ta zama matsala a kanki ke kanki. Kin zo kin yi fatawa, ke ne za a yi nasiha, a yi miki faɗa abin da kika yi ba daidai ba ne. Sannan kuma shi kansa mijin ya yi kuskure. Me dalilin da zai zo yana da lafiyar da zai iya tashi ya shiga da matarsa ɗaki? Yana da lafiyar da har zai zo ya faɗa da matarsa ya ce zan sake ki. To me zai zo a zaunar da shi a wani gida bari rinka koma can ba? Gurgu ne shi? Kakkarewa yi? To shi ma wannan ɗin tsarin akwai kuskure gaskiya. Kuma me yasa zai bari matarsa ce ya bari a hana ta zuwa wajensa? Da haka wannan abin da kuka yi gaba ɗaya kuskure kuka yi. Fata na Allah ya ba ku ikon gyarawa. Allah kuma ya sa ku biya wata motar ta da kuka fasa mata. Na'am.
Alkhairi, wannan yake cewa wai menene hukuncin fitar da mata ke yi zuwa wajen aikin gwamnati? Wai bayan an ce ba a son mace ta dinga cakuɗuwa da maza da ba muharramanta ba, sannan yake magana wai jin ƙamshin jikinta da muryarta duk ba daidai ba ne, shi ne ke son ƙarin haske akan haka.
To asali mace shine ta zauna a gidanta. Yawwa. Asali abin da aka sani akan mace shine qarar. Ina fatan ƴan uwa su fahimta. Asali abin da aka sani mace ta zauna a gida. Miji ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya biya mata kuɗin larurorinta har kuɗin kitso da lalle da komai. Duk miji ya mata, wannan shine shari'a, shine asali.
To fitowar mace ta zo ta yi aiki, wannan wani abu ne sabo wanda ya zo daga baya, malamai amma sun tattauna a kai. Shin ya halatta mace musulma ta je ta yi aiki ko bai halatta ta je ta yi ba? Malamai sun halatta mace, da yawan malamai sun halatta mace ta je ta yi aiki, wasu kuma sun haramta da wasu dalilai. Waɗanda suka halattan, ina magana da akan wanda suka ce halal ne, eh halal ne mace ta je ta yi aiki. In na ce aiki, aikin mace kenan, aikin gwamnati ko aikin kamfani ko aikin wani abu haka da za ta je ta samu kuɗi. Na farko dai aikin an yakuna al'amalu mubahan, aiki ya zama halal ne a shari'ar musulunci. Duk aikin da yake haram ne, to namiji ma ai bai halatta ya ba, ballanta na mace. Sannan kuma sharaɗi na biyu, an taltazima bil hijabi shar'i. Lalle ne mace in za ta je wurin aikin ta lazimci hijabi na shari'a. Duk matar da mijinta ya ba ta dama ta je ta yi aikin gwamnati, to dole ne sai ta rinƙa saka hijabi na shari'a. Abu na uku, miji ya batta ta je ta yi aiki idan kana fihi al-amnu min al-fitnati, idan akwai aminci daga fitina. Kamar yaya? Yana da garantin ba za a ci mutuncin matarsa ba, yana da tabbacin ba za a neme ta ba, yana da tabbacin ba za ta nemi maza ba, yana da tabbacin duk wani abu na fitina, ba za a ji tana hira da maza ba, ba za a ji manajanta ya ɗauke ta sun fita ba, ba za a ji tana overtime suna zaman dare an keɓance ba. Ba irin waɗannan abubuwa na fitintinu dai da kun riga kun san su, ba sai na yi dogon bayani ba. Dole ne idan mutum zai bar matarsa ta yi aiki, sharaɗi kafin ta je ta yi aiki ya zama akwai al'amnu min alfitnati, ya zama an aminta daga wato fitina. Sannan abu na huɗu shine kada ya zama aikin da za ta yi ya saryantar da ko ya salwantar da wani wajibinta na aikin gida, ko namiji ko na 'ya'ya. An gane? Mana Allah ya tarattaba, kada ya ɗoru akan wannan ala hadal amal ko zalikal amal ihmal, wato te sakaci akan alwajibati shar'iyya da yake kanta, wajibabbun abubuwa na shari'a da yake kanta, kula da miji, kula da abincin miji, kula da yara da sauransu. In ma ba za ta yi ba, to ya zama to wataƙila ta ɗauki mai aiki tana musu, ana yi wa yara abinci, sannan kuma ana kula da miji, lokacin da ya neme ta zai same ta, idan kuma bai same ta ba ya zamanto akwai amincinsa da yaddarsa. Amma ya zamanto mace tana aiki kuma wajibabbun ayyuka na gidanta gaba ɗaya ta watsar ba ta yi, to wannan bai halatta ba. Abu na ƙarshe daga cikin abubuwan da malamai suke faɗa shine aikin da mace za ta yi ya zama ya dace da ɗabi'ar mace kuma za ta iya yi. Kada a je a sa ta aikin da mata ba sa yi. An gane? Kada a je a sa ta aikin da mata ba sa yi. Aikin maza ne kuma a je a sa ta ta je tana yi, wannan ba daidai ba ne, haramun ne. To waɗannan su ne abubuwan da malamai suka ce idan an samu waɗannan sharuɗa sun cika, to ya halatta mutum ya bar matarsa ta je ta yi aiki ko ‘yarsa ta je ta yi aikin gwamnati. Kenan ba rufewa aka yi kirif kirif an ce haramun ne ta je ta yi aikin ba, amma dai a kula da waɗannan ƙa'idoji, a kula da waɗannan dokoki. Su mutane ya kamata kuma su ma ɗin su daɗa kula. Akwai yanayi gaskiya da yake faruwa, wataƙila mai gidan ya yi ritaya, baya da albashi mai kyau, tsufa ya kama shi, rashin lafiya ya kama shi, ba abin da za a ci, matar tana takarda, za ta iya zuwa ta je ta aiki ta kula da wannan dokoki. Ba al'umma ba ta taimako, wataƙila iyayenta ba su da halin za su taimaka mata, wataƙila mijinta ya gudu ya tafi ya batta, mace za ta iya zuwa ta je ta nemi aiki, miji ya gudu ya tafi ya batta, ta nemi aiki ta kula da dokokin shari'a. Sannan kuma ba mamaki abincin da yake kawowa baya isa, suna cikin kunci da matsi, sai ya sauƙaƙa mata je ta yi aiki, ba don komai ba, don me? Don saboda a samu sassauci a cikin rayuwa. In dai an kula da wannan sharuɗa, wannan babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ba shi da aiki sai wasa da al'aurarsa da kuma kallon batsa. Ta ce ga rashin sallah asuba. Ta ce kuma baya biya mata bukatunta, amma na waje yana musu. Ta ce yaron su ɗaya da shi. Ta ce ga ƙarya. Ta ce malam dan Allah ya bata shawara.
To mijinki ne duka rukunan fasikanci duk ya haɗa su. Duk rukunan fasikanci ya haɗa su. Kina tare da miji fasiki, shawara ta ai ci gaba da mai nasiha, ya rinka jin wa'azi. Idan baya zuwa makaranta ki sa ya rinka zuwa makaranta. Idan baya sauraron malamai ki sa ya rinka saurara irin wa'azuka da bayanai da ake akan laifukan da yake, ki rinka kunna masa yana ji. Ki ci gaba da kulawa da shi, ki yi kwaɗayin Allah ya sa shiryarsa a hannunki take. Ki yi iya ƙoƙarinki, in ya gagare ki ba yanda za ki yi, a ƙarshe shi kenan sai ki nemi ya sauwaƙe miki. Allah Ubangiji ya sama miki wani ba shi ba. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta tashi a gaban kishiyar mamanta, ta ce kuma mahaifinta ba mazauni ba ne, yakan yi wata 3 har 5 ma ko sama da haka bai dawo ba. To ta ce tun tana ƙarama kafin ta balaga, ta ce akwai wani da yake son ta, wai ya amfani da son da take masa har ya lalata ta. Ta ce ya keta mata haddinta, ya mai da ita kamar matarsa har ta balaga. Duk iyayenta ba su sani ba. Ta ce ya zubar mata da ciki, cikin wai bai fi wata 1 ba a lokacin. To dai wai suka yi aure ma dai har suka rabu. To ita kuma yanzu dai tana ta tuba ga Allah, abin ya dame ta, tana jin zunubin babba ne. To shine take so a ba ta shawara kuma a yi jan hankali akan iyaye wajen kula da tarbiyyar yaran su.
Wannan ƙazantar ta isa, kuma muna fatan Allah ya yafe miki, ya yafe mana gaba ɗaya. Kuma mai tsoron Allah ne take wannan abu. Ta ji tsoron Allah kuma ta yi tunanin abin da ta yi ba daidai ba ne. Ina miki albishir, insha Allah Allah zai yafe miki. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Kin tuba, kin yi imani, kuma kin yi aiki mai kyau. Insha Allah wannan damuwar da kike ji a ranki imani ne, kuma insha Allah Allah zai yafe miki. Ku ci gaba da zama, duk da cewa ta ce ma sun rabu ko? Eh, to ki daina kuma faɗa, ya isa haka. Kin yi laifi, an samu matsala, ya isa haka. Abu na biyu dangane da iyaye, kamar yadda ta faɗa, wannan yana nuna cewa wato malam, wannan ɗaya daga cikin illar idan mutum ya saki mace, wato ya dage sai ya karɓe yaranta ya ajiye su a hannunsa ko a wurin matarsa. Akwai matan da ba su da kimtsi, ba su da kirki. Ba lalle ne wato matarka da kake zaune da ita yanzu dan ka saki waccan, in ka ɗebo 'ya'yanta ta riƙe maka su da amana ba. Yanzu wannan ɗin kaga tana hannun kishiyar uwarta, amma wani yana lalata da ita tun tana ƙarama har ta girma ya mai da ita kamar matarsa, saboda ba kula. Da akwai kula wataƙila da 'yarta ce da bata bari ta yi wannan abu ba, har aka zubar da ciki kuma har aka zo aka yi auren a haka. Saboda haka wani lokacin idan kuka saki matanku, idan ka aminta da tarbiyyar gidan iyayen matarka, ka bar 'ya'yanka su kula, a kula maka da su. Idan kuma kana da garantin matarka ta gida, kana da ƙarfi a gidanka da za ka kula da 'ya'yanka, to za ka iya karɓar 'ya'yanka. Amma irin a karɓi 'ya'ya a raba su da iyayensu mata, a je a kai su gidan kishiyoyi su watsar da su, bai da kyau. Yanzu wata yarinya ta yi mana fatawa take cewa wallahi malam ina ta samun manema aure, amma Allah ya jarabe ni, ni kam ina hannun kishiyar uwata. Duk lokacin da wani ya zo nema na, ita take aikawa daga gidan ta ce wannan yarinya yar iska ne, kar a sake zuwa neman ta. Yanzu wannan dan Allah akwai mutunci a ciki, akwai kima a ciki? Wata kuma ita kuma fatawar da ta yi mun take cewa malam ba ni kaɗai ba ne a gidanmu, ni uwata ba ta gidan babana, amma mun taso da ƙannena da yayyena. Ta ce Allah ya mun farin jini, duk lokacin da wani ya zo nema na da aure, sai kishiyar uwata sai ta ce ubanta ya ce kar a yadda a yi mata magana, ga waɗanda za a yi magana. Ta ce ni kuma ni ake so, don haka ta yi ta koran maza, duk namijin da ya zo sai ta kora. Kai daga ƙarshe ce mata ta yi, in ga kin yi auren ina gidan nan, su Binta da Dudu ba su yi aure ba. Kai mai gida kana can kasuwa baka san me ake yi ba, ko kana can makaranta baka san me, ko kana ta yawon wa'azi baka san me ake ta yi ba. Gidanka yana ta ci da wuta, ana ta rashin imani, ana ta rashin kyautawa. Bai da kyau wannan.
Da haka ku rinka bawa 'ya'yanku hakkokinsu, kuna kulawa da su, shige da ficensu, kuna hira da su, kuna tattaunawa da su, ku rinka sanin me larurar su, me damuwarsu. Wallahi duk wanda bai kula da gidansa ba za a yi masa barna. Kuma matan nan da kake gani suna fa da larurori da matsaloli irin nasu. Wasu fa ba su da kirki wallahi. Wallahi wata malam za ta yi ta wulaƙanta maka 'ya'yanka in dai ba ita ta haife su ba. Wata wallahi a kan idanka ma za ta yi. Wata kuma sai baka nan za ta yi ta yi wa yara kisan mummuke. Da haka dole ne duk wanda yake da matarsa tana riƙe da 'ya'yan da ba nata ba isa ido, ya rinka bincike, ya rinka lura, ko da ku unguwa ne aka tafi aka bar su, ya tabbatar da cinsu da shansu da kuma welfare ɗinsu da rayuwarsu, kada a cutar da su. Fatanmu Allah ya yi wannan masifa, Allah kuma ya gyara, ke kuma Allah ya fi miki, mu Allah ya fi mana. Na'am.